Wannan haka wannan magana take, domin wanda ya je ya iske gawan sarkin Gobir jiya da la'asar aka harbe shi.
Kamar su waɗannan da suka ba da umarnin kila a kai kuɗin fansa sun sa wata yarjejeniya ne na in an cimma wannan lokaci ko an kasa cimma lokacin da suke buƙata hakan za ta faru?
To, na baro Legas na je Sokoto don in ji yadda abubuwan suke, don har mun shirya mu yan uwan shi, jinin shi, mu haɗa kuɗin nan. Sai aka ce muna gwamnati ta ce za ta bayar da kuɗin nan tun shekaran jiya banda jiya. Aka yi ta wannan jarogama, sai jiya ake gaya mini an bayar da kuɗin nan. Aka nace to su da suka haɗa kuɗin nan, su tunda suna magana da bandits ɗin nan, su ɗauki kuɗin nan su kai ma waɗannan barayi a sako muna babanmu. To haka aka yi ta wannan jarogama har yau. Jiya da daddare sai wani ya kira ni daga Shinkafi, ya ce min, "Honorable Shu'aibu, an kai kuɗin nan na fansa da aka ce?" Na ce a'a, suna nan dai hannun gwamnati har yanzu, amma muna sa ran za a kai su ga yau. Sai ce to in ba a kai kuɗin nan ba kar a kai. Na ce to me ke faruwa, Dan Madami? Ya ce min gaskiya akwai matsala. Na ce wace matsala akwai? Sai ya ce mini zai sake kira na. To sai yanzu bayan mun yi sallah azahar yanzu nan sai na ga miss call nashi, sai na kira shi. Na ce, "Dan Madami, me ke faruwa?" Ya ce min, "Ranka ya daɗe, in an kai kuɗin nan na fansa da baburan da aka ce?" Ni ce a'a, a yaran mu dai sun tafi Sokoto, an ce za a hannanta musu abubuwan nan don a je a kai, amma dai ban san abin da ake ciki ba. Sai ya ce min to gaskiya akwai matsala. Ni ce matsalar me? Ya ce akwai dai matsala. Ni ce ka faɗa min ko menene, Dan Madami. Ya ce gaskiya mutanen nan sun kashe sarkin Gobir.
Kamar to su menene suka buƙata takamaimai?
Eh, daga ƙarshe an kai matsaya da su za a ba da miliyan 60. Cikin miliyan ɗin nan 60 a sai musu babura guda biyar. Ni shi abin da ake gaya mini.
Kuna zargin wasu ne na da hannu a cikin lamarin?
Ai ko me a gaskiyar abin ya riga ya faru, kuma muna da wasu maganganu waɗanda ba magana ba ce ta rediyo ko ta waya. Magana ce wadda take dunkule. Su barayin ai sun yi magana da wani kanan mu, sun gaya mai wasu maganganu. In Allah ya so za ku ji daga bakin shi abin da suka yi da shi. Kuma abin da suka yi da shi ɗin nan, ai duka maganganun da muke da su ai recording. So mu dai wannan abu da aka yi muna, an ci zarafin mu, an ci mutuncin mu, an wulaƙanta mu.
Kamar kai da ɗansa, ya kuka ji dangane da wannan hali da ake ciki?
Ai abin da muka ji ba abin ne mai daɗi ba, ko wanda ba dan uwan sarki ba, duk wanda a faɗin duniyar nan, ai mun ga abubuwan da jama'a suke ta yi na nuna ɓacin ransu akan abubuwan da suke faruwa. Allah da yake a hakan hakimin, za mu haɗu a wurin shi, wanda da ya zalunci wani zai fidda haƙƙi a kan shi. Allah zai warware komai kuma zai yi ma kowa kyakkyawan hukuncin abin da ya yi.